To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Wato bidiyo ne ya bazu na yadda suke zuwa suke raye-raye wanda na rashin kamun kai, na tozarci, na abin da ya babu daɗi. Kuma kowa ya san irin ƙorafe-ƙorafen da muke iya karɓa. Mu ƙorafe-ƙorafe ne muke karɓa a koda yaushe, kuma mun karɓa, mun kira ta domin ta kare kanta na cewar yaya aka ta bari tana yar masana'antar Kannywood wanda take kullum ake bata tarbiyyar cewar kada ta yi irin wa'annan abubuwan da irin abubuwan da zai iya janyo cece kuce, ko kuma ya zamo cewa ya zama illa ga al'ummar jihar Kano ko kuma makallatan mu wanda suke kallon shirye-shiryenmu, na cewar kada mu saka kanmu a cikin irin wa'annan ɗabi'u. Ta je ta suka yi wannan bidiyon na a gidan rawa, kuma mun kirawo ta, mun kira ta domin ta zo ta ba mu fair hearing, mu ji daga bakinta. Abin ya faskara. Kuma babban laifi da za ka yi hukumar mu shine mu kira ka, ka kasa amsa gayyatar mu.
Wace jaruma ce?
Sunanta Khadija Mai Numfashi. Wannan mun kirawo ta, ta ce ba ta gari, mun ba ta damar cewa shi za ki dawo, ta dawo garin, mun san tana garin, ta zo ta ba samu mu samu ko da sassauci ne da kuma fair hearing, mu samu ko mu tsawatar mata, ta ki ta bari. To muna ganin cewa wannan ita ce a hukunci da muka ɗauka a yanzu, kuma bara mu gani zuwa nan gaba.
Wannan hukunci kuka ɗauka?
Na dakatar da ita zuwa shekara 2 daga barin duk wani abu na da yake cikin Kannywood, wani ta'ammali, wani ta fito a fim ta je ta yi waƙa, ko kuma ma ta je ko hira ne a gidajen TV da gidajen rediyo, ko kuma amfani da social media da sunan Kannywood. Shi muka dakatar da ita na shekara 2.
To wani irin mataki hukuma za ta ɗauka idan aka same ta da karya wannan mataki da aka ɗauka?
Eh to, ai kowa dai ya san a ƙarƙashin hukunci yake, a ƙarƙashin doka yake. Ina ba ta shawarar kar ta karya dokar nan. In kuma ta karya, to doka za ta bi ta kanta.